Babu inna fil jannati shajaratan. Kai ba ruwanka da shugaban kasansu ya karɓa ya ɓoye ya yi siyasa da su. Duk wani shugaba, duk wani kowa haka yake, kowa ya mai da rayuwar siyasa. Mun ce su fassara muna ma'anar siyasa, har yanzu mun rasa sanin ma'anar siyasa. Taki za a kawo a raba manoma, sai an sa wai siyasa. In zamanin gwamna ne, in zamanin soja ne, taki na barikin soja. Me ya hada taki da barikin taki? Harsashi ne zai ji barikin soja? In zamanin siyasa ne, yana hannun 'yan siyasa, shugaban kasa ne ko gwamnoni ne, sai waɗanda suka taimaka wurin kamfe sai su za a ba. Ba yadda za a yi, wallahi tallahi, kowa ya abin da yake so. Ƙarshen abin da za mu tabbatar 100%, wallahi tallahi, ana kuskure a cikin wannan rayuwa, kuma ba wanda bukatarsa za ta biya. Ana kuskure ne a cikin wannan rayuwa. Shugaban ƙasar Amerika Bill Clinton yana zaune shekara 8, yana cikin zamansa suka kirkiro masa fitina ko yayi Monica Lewinsky, suka sa ya kashe kuɗi a cikin ajihunsa, ba wanda ya biya masa, ƙasa bata biya masa ba. Yanzu yana biyan bashi. Shi bai sai saci kuɗin ba, zai taba yiwuwa a saci kuɗin kasan ba, ba zai taba yiwuwa ba. Ba zai yi don kana shugaban kasa ko kana gwamna, dukiyar kasa ta zama gadon iyayenka, ta zama gadon ka. Wannan tsarin Najeriya kenan. Kana zama wa gwamna, dukiyar state ta zama taka, yadda kaga dama za ka yi. In ka zama shugaban kasa, dukiyar kasa ta zama taka, sai yadda kaga dama. Mutane na mutuwa suna halaka, ba abin da ya ma zafi. Eh, wace irin rayuwa kenan? Ana kuskure a cikin wannan rayuwa. Ba wannan tsari da ake tafiya, ba wanda kuma bukatarsa za ta biya, kuma ba wanda zai ji daɗin rayuwa. Ƙarya muke makanmu. A gina, a ɗauki dukiyar ƙasar Najeriya a gina Najeriya a gani. Ba wanda zai shiga cikin wannan wahala da kaskanci da wulakanci. Ba kowa ke da sha'awa ya tara dukiya ba, amma dukiyar kasa an ki gina kasa da ita. Komai kai zaka neman makanka, kowa talaka kai zaka neman makanka wutar lantarki, ruwan sha, zaka neman makanka kaza, sai ka kafa hukuma a gidanka. Magani to ya za a yi, nawa za a biya ka ishe ka? Yasa kai ma kana fargaba ne, an nada ka kwamishina ne, chairman ne, kana Allah ka ɗebi kuɗi ka gina gida ka tara dukiya, wai kar ka sha wahala, saboda kasan ba a gyara ta ba. Amma in an gina kasa, ba abin da ya saura maka sai ka je kai karatu kawai, za ka rayu har ka mutu cikin mutunci. Amma an ki gina kasa, ba abin da za ka gani ya baka sha'awa, ba abin da ke tafiya daidai. Tun da Najeriya take ba taɓa samun arziki kamar abin da ta samu ba wannan lokaci, amma har yanzu ta kasa gyara matsala ɗaya: wutar lantarki ko ruwa ko magani ko asibiti ko makarantu ko security, an kasa gyara. Har yanzu malaman makaranta cikin kaskanci ake barin su. Sai ya sha wahala cikin karantarwa shekara 20, 30, sai a kira shi a bashi office. Ma'ana suna nuna aikin ofis ya fi aikin karantarwa kenan. To aiki ko shugaban kasa, kujerar shugaban kasa bai fi aikin mai karantawa muhimmanci ba. Duk wanda shugaban kasa kafin ya je ɗare kan wannan kujera, wane ne farkon ubansa? Ba sai da ya zauna kan gaban malami ba firamare ba, ba sai da ya gama sakandare ba, ba sai da ya gaza ba. In aikin soja ya ba sai da ya je malami a cikin sojan malami ya karantar da shi ba. Aikin malanta aiki ne, ƙaramin aiki ne, ya fi duk wani aiki muhimmanci, ya fi duk wani aiki muhimmanci. To amma tsarin Najeriya shikenan, sai ka shiga ofis kai ne za a baka kuɗi, za a baka mota, amma kana malamin makaranta sai talauci, sai wahala. Ya ma'ana ana karya abin nan, an karya tattalin arziki, an karya abin nan matsayin ilimi kenan. Allah ya kiyaye. Wannan tsarin siyasan, ko su yi yanda suke so, ko su tafi haka nan, ko su canza, wallahi kuskure ake, kuma ba wanda zai tsira da mutunci, ba wanda zai tsira da biyan buƙata. Kullum sai Allah ya cire, sai Allah ya saka tsoro da firgita a cikin zuciyarka. Ko ka tara dukiyar, kullum kana cikin firgita kenan, kai da wahala kenan har abada. Babu inna fil jannati shajara. Yace babi da ya zo a cikin aljanna akwai wata bishiya, yasiru rakibu fi zillaha mi'ata amin, matafiyi zai tafiya a cikin inuwanta shekara 100, la yaqta'uha, ba zai gama tafiya a cikin ta. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 سنة. Manzo Allah ce tabbas a cikin aljanna akwai wata bishiya da Allah ya tanadar wa bayansa na gari masu haƙuri wanda ba sa zaluntan bayi a duniya. Wannan bishiyar, inuwar da ke ƙarƙashin wannan bishiyar da jin daɗi da morewa, za a yi kewaye ana tafiya, aka ce ingarman doki mai ƙarfi zai tafiya shekara 100 bai gama da wannan inuwar ba. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني ابن عبد الرحمن الحزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله وزاد لا يقطعها. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا المخزومي قال حدثنا وهيب عن أبي حازم عن سهل بن سعد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. قال أبو حازم فحدثت به النعمان بن أبي عياش الزرقي فقال حدثني أبو سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة شجرة يسير الراكب الجواد المضمر السريع 100 عام. يتي الراكب الجواد ma'ana doki, ingarman doki mai ƙarfi, almudammara wanda yake an damfarar da cikinsa, bai ba mai katin ba mai tumbi ba, ai doki ko rakumi wanda yake an damfarar da cikinsa bai ci abinci yayi katin tumbi ba, yafi gudu. Shi wannan ɗakin mai ƙarfi mai gudu din zai shekara 100 yana tafiya, ma yaqta'uha, bai gama yanke wannan inuwar ba. Babu ihlalin ridwani ala ahli aljannati fala yaskhatu alaihim abada. Yace babin da ya zo Allah madaukakin sarki ya halatta ma 'yan aljanna yaddarsa, ba zai taba yin hushi da su ba har abada. Ja'alana Allahu min. قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن بن سهم قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال أخبرنا مالك بن أنس وحول السند قال وحدثني هارون بن سعيد الأيلي واللفظ له قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثني مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يقول لأهل الجنة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يقول الله مدوكاكين سركي ينا فدام أن الجنة يا أهل الجنة يا كو أن الجنة فيقولون لبيك ربنا وسعديك والخير في يديك فيقول هل رضيتم. Sai Allah kira ya ku ‘yan aljanna, sai a ansa, sai ce kun yadda, kun ji daɗi, kun more, kun ji daɗin abin da aka baku, kun yadda da sakayyan da aka yi muku, akwai wani abu da kuke tunani a cikin tunanin ku cewa jin daɗi ne ba ku samu ba? Fa yaquluna, sai su ce wa ma lana la narda ya rabbi wa qad ataitana ma lam tuti ahadan min khalqik. Me zai hana mu ji daɗi mu yadda da abin da ka ba mu, ka ba mu abin da baka taɓa baiwa kowa ba. Fa yaqulu, sai Allah madaukin sarki ya ce ala u'tikum afdala min zalik, ba ku son na ba ku abin da yafi haka ne? Fa yaquluna ya rabbi wa ayyu shay'in afdalu min zalik, ya Ubangiji me yafi halin da muke ciki, akwai wani abin da ba mu da shi ne da za a ba mu? Fa yaqulu, sai Allah madaukin sarki ya ce uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abadan. Yace na halatta muku yadda ta, na yadda da ku, ba zan taba fushi da ku ba har abada. Yadda Allah kadai jin daɗi ne da yafi komai jin daɗi. Babu tara'i ahlil jannati ahlil ghuraf kama yura al-kawkabu fi samai. Yace babin da ya zo yan aljanna suna ganin juna, mata kowa yana ganin wannan bene, wannan na bene na kaza, wa'an suna can nesa kamar yadda kake hangen taurari a sama. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الرحمن القاري عن أبي حازم عن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أهل الجنة، من الله صلى الله عليه وسلم يتي تبس للي الجنة لا يتراءون الغرفة في الجنة كما تراءون الكوكب في السماء. Wannan na ganin ɗaki ko na kallon guraf, wannan kana hange kana ga wani matakin wani, ga inda Benin wani yake, ga inda wani yake, yadda kake ganin taurari sun. قال فحدثت بذلك النعمان بن أبي عياش فقال سمعت أبا سعيد الخدري يقول كما تراءون الكوكب الدرية في الأفق الشرقي أو الغربي. Yace kaman yadda kuke ganin taurari mai haske a sansanin gabas ko al-sharq aw al-gharb. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا المخزومي قال حدثنا وهيب عن أبي حازم بالإسنادين جميعا نحو حديث يعقوب. قال حدثني عبد الله بن جعفر بن يحيى بن خالد قال حدثنا معن قال حدثنا مالك وحول السند قال وحدثني هارون ابن سعيد الأيلي واللفظ له قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مالك بن أنس عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أهل الجنة la yatara'auna ahlal ghuraf min fawqihim, ya ce ɗan aljanna suna ganin waɗanda ke sama da su, kama tatara'auna al-kawkaba ad-durriya al-ghabira fil ufuq, kamar yadda kuke ganin taurari masu haske can a cikin sansanin samaniya, min al-mashriqi aw al-maghribi, ko gabas ko yamma. Litafaduli ma bainahum, saboda bambancin aiki da ke tsakaninsu, wannan na sama da wannan, wannan na sama da wannan. Qalu ya rasulullahi, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tilka manazilul anbiya'i, ai wannan can kololuwa din ai wajen annabawa kenan, to sauran bayi fa ya za a yi? La yablughuha ghayruhum, ai wa'annan matakai ne na annabawa, banda annabawa ba wanda zai isa wajen. Kala bala, sai manzo Allah ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, rijalun amanu billahi, wa'ansu mutane da suka yi imani da Allah, wa saddaqul mursalina, suka gaskata manzannai, Allah zai ba su wannan matakai. Babu fi man yawaddu ru'yatan nabi sallallahu alaihi wasallama bi ahlihi wa malihi, babin da ya zo na mutumin da yake kaunan, yake fata da zai ciyar da dukiyarsa duk da iyalansa, ya rasa su don ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa, to meye matsayin su, me ke sakayyansu?